Farkon zuwan ɗin na fuskanci wayansu a wurin ma a J7 ɗin, wayansu ma suna min wani gani gani a wurin lokacin. Wayansu na ce, "Eh, ya za ta zo ta tsaya cikin maza kuma tana wannan sana'a da sauransu." Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, sunana Maryam Usman, ina Nasarawa State ne. An haife ni kuma Nasarawa State ne, kuma nan Keffi. Wannan sana'an tawa na waya, na san mutane da dama wayansu sun sani, wayansu kuma ba su sani ba, kuma za su sha mamaki, kuma an zo an yi abin mamakin an gani a wuri nan ɗin a J7 da Keffi. Ni dai student ne, amma na gama, na kammala karatuna a School of Health, na yi environmental. So ina zuwa J7 da gyaran waya ne, sai na haɗu da wata baiwan Allah sunanta Hajiya Umma Mai Sauri a nan fada, Kadarko kan take. Sai tana ɗan saya waya aka, ni kuma ina zuwa gyara, sai na ji sha'awa. Na ce, "Hajiya," muka gaisa, sai ta ce, "A Maryam, ya kike?" Da yake ina zuwa gidansu mun saba da ita. Sai na ce na zo gyaran waya. Ta ce, "Me ya kawo ki?" Na ce gyaran waya. "Daga ina ma kika fita?" Na ce daga makaranta, domin da uniform ma a jikina nakan shiga wurin. Sai akwai wani Ibrahim Ajasu da yana unguwar mu, ɗan Sokoto ne, amma yana garin nan kuma yana da gyaran waya, mun saba da shi. Shi nake na fara bashi waya, sai ya sake haɗa ni da Oga Faruk. Duka dai wanda na san su dai a J7 da na fara jin sha'awan gyaran kenan nake kira sunayensu. Ana nan sai aka haɗa ni kuma tare da Oga Ustaz, sunan shi Suleiman. Ni ba wai sana'ar waya ne kawai ba. Tun da farko ina aikin agushi ne. Amma daga baya da ina makaranta sai na zo na saki aikin agushi saboda karatu. Da na kammala karatun ne, ban kammala ma lokacin ina shiga da fitan shi yake ga na nan, na tsinci kaina wurin son wayan da na yi. Daga wurin sai na ce, "Kai, wannan sana'ar waya ya min." In na je makaranta ana tasowa za ka ga na dawo gida da gudu, na sa kaya, na zo na tsaya gaban tebur ɗin Ajasu. Ina neman halas na ne domin kuɗi saboda ina da iyalai. Na yi aure ne, amma ban ji daɗin auren ba gaskiya. Inda na ji daɗi ba za a ga na cikin wannan halin ba. Kuma a guntun maza, saboda ba mai zuciya ba gaskiya ba zai iya tsayawa ba. Amma mai zuciya, kamar yadda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi ya kawo ni wurin, shi ya san abin da ya kawo ni wurin. Ya an yi abinci na ne kafin nan je, kuma na gode, alhamdulillah, a hakan ɗin da na tsaya wurin. Ina samu duk gwargwadon na rufin asiri na da yara, har ina ɗan biya musu school fees na makaranta. Na gode ma wannan sana'an, kuma wannan Oga Faruk da Oga Suleiman, ana ce mishi Ustaz. To karken shi lokacin na tsaya wurin Oga Faruk ya sa na fara kwance waya, na fara jin daɗin kwance waya, sai shi kuma ya yi tafiya. Ko ya je waje ne ko ya je Jos na lokacin da sai baya fitowa. Sai na tsaya tare da Ustaz. Ina tsaye tare da Oga Ustaz. Daga wurin shi ma har mutane na ce, "A, Oga ka yarinyar aiki ne?" Sai ce, "A to tun da Ustaz ne, ni ma a cikin mutunci na, shi ma a cikin mutunci." To daga wurin sai muna ta mu'amala har na ci gaba da wannan sana'a. Ina ci gabawa da sa ido Oga Ustaz, har ina ɗan wani nauyin ya ce min in yi kaza, ni kuma sai in ce mishi, "Oga, kar ka damu. Wannan sana'a Allah Ubangiji shi ya sa abin da ya sa ya kawo ni, kuma ni na sa ma kaina, kuma iyaye na na gidansu suna ta ce min Allah min albarka, suna cin tafi, Allah zai kare ni dukkan sharrin masharranta." Domin ba na zo sana'an don wani in yi fa'ari ne da wani rayuwa na wani abu ba. Fa'ari ne da ni karan kaina da 'ya'yana da rufin asiri wanda Allah ya bani. Eh, a gaskiya wannan sana'an da na yi har na kai ga iya kwance waya, har na manna mouthpiece, speaker, sai na zo ma har na iya manna screen. Na zo na iya manna su collaborator, duka dai. To sauran su separation ma da ni bani da kayan aiki, muna dai tafiya ne da tallafin Ubangiji da Allah ya yi. So na kai ga a taƙaice ka san lokacin nakan yi nakan bar wurin ne, ba wani dawwama da zama ne dindin ba. Alhamdulillah, a gaskiya wannan sana'a ya taimaka min gefen education daidan gwargwado.
Kaga wannan makarantar da ni, wayansu su anda da sauransu a ciki ne nake dinga saya abinci. Amma wani ɗan uwana ne ya taimaka min da school fees. Ka gane? Ko bai kamata in faɗi ba? Shi kenan. Amma su anda da sauransu a wannan sana'a nake biya. A wannan sana'a kuma nake sake biya ma yara na kuɗin makaranta. Gaskiya. A wannan sana'an kuma nakan ɗan samu har na zo na samu wani gura-guran wani mashin na saya. To, ana ce mutane zai ce to an gani dai ni da a wurina ba gura-gura ba ne. Tun da arzikin nawa kenan. Wanda zan ce na gode Allah. Ka gane ko? Saboda in dinga je wurin aiki da shi ana ɗan sauke ni saboda ka ga wurin nan temporary ne. A gaskiya na fuskanci farkon zuwan ɗin, na fuskanci wayansu a wurin ma a J7 ɗin, wayansu ma suna min wani gani gani a wurin lokacin. Wayansu na ce, "Eh, ya za ta zo ta tsaya cikin maza kuma tana wannan sana'a da sauransu?" Sai na nuna ma akwai wanda suka faɗa a ciki, sai na ce musu, kuna kallon mutum ba ku san mutum ko shi waye ba ne, kuma ba ku san matsalolin mutum ba. Ku daina kunji kunji da mutum kuna zagin shi, ba ku san ko wane ne wannan. Idan mutum na cikin matsala, to ku yi shiru da wani ka ga abin da za ka iya faɗa. Allah ya ce ka ga abin da za ka iya faɗa shi ya zama maka da ka faɗa. In ba ka gan ba za ka iya faɗa ba, to ka yi shiru da bakinka kawai, kai kama ce balle ka samu damuwa. Muka samu damuwa da wani haka lokaci yana ce bai kamata ma ki tsaya nan ba, sai na ce mishi wai shin ko za ka gaya min wani hadisi da Qur'ani da gefen da Allah Ubangiji ya ce kan in yi wannan sana'a ba? Da ka faɗa min guda ɗaya, sai in ce to ka taimaka. Sai na sake ce mishi wai shin in tambaye ka, tun da ka ganna cikin J7 nan, ka nuna min wane ne ka taɓa ganina da shi ina fasikanci, ko kuma wane ne ya taɓa ce ga shi kawai yana so, ko kuma ka nuna min tun da nake sana'an nan wane ne ya fuskance ni da challenge ina faɗa da wani a nan. Na mishi tambaya kenan. Na biyu, na ce mishi da kana ce bai kamata in tsaya nan ba, na taɓa zuwa gurinka na ce ka bani taimakon wani abu a gare ka? Ya tsaya shiru yana kallo. Sai wasu suka ce, a Maryam kenan kin magana mai ƙarfi a nan kuma duka kuma masu ƙarfi ne. Sai na ce to, na sai bani ansan shi bai bani ba. Dukkan na sai ban ansa bai ban ba. Ja da shi na manta da shi. Ana nan wata rana kawai sai gashi. Da wanda suka faɗa a bayana da wanda suka faɗa a fiska na, sai ga su kawai sun zo suna ce kai Hajiya Maryam kin yi. Duk wanda ya taɓa ki a nan za mu taɓa shi. Saboda gaskiya idan da samu mace mai kamar namiji kamar ki a tsaye nan, kai, da an jin daɗin mata.